Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida. Kashi na 18. Shuka Abdul tsayawa kawai yana kallon ta, mamaki ya kashe shi da kuma wani abu mai kama da kunya. Wai shi mace take sa magani abinci ba tare da ya sani ba? Mace ma ba uwar gidansa ba wacce za a ce sun girma sun zama ɗaya? Amarya karamar yarinya wacce har ta raina shi? Da yadda take ganin ya gaza ba za ta iya jure yanayinsa ba sai ta haɗa masa da magani? Shi da ma ya daɗe yana mamakin kansa domin ya ga canji sosai. Amma da a zatansa Allah ne ya kawo masa sauƙi. Ashe magani yarinyar take banka masa? Idan ma mai illa ne tuni ya gama masa illa. Kalan da yake mata ne ya sa ta shan jinin jikinta. Sai ta gane ta yi katobara, kishi ya rufe mata ido, ta manta sam me ya kamata ta faɗa. Ta turo baki tana sake ɓata rai. Fara, ni ke saka magani a abinci? Ya tambaya ransa a ɓace. Fara ta ce, to ana kana buƙata ne. Ni na ce miki ina buƙata? A sai ka faɗa? Ni ganin ne wannan minti 2 minti 3 shi yana samun ciki. Yanzu na taimaka maka ba gashi na samu ba. A fusace ce, idan kin san ba za ki iya ba me yasa baki bayani ba? Ai da tun farko sai ki faɗa min domin na san matakin da zan ɗauka. Hafsa ta yi farar ta ce, to ai da farko ba za ta gani ba, tunda kai ma ka sha irin magungunan da ake sha. Kaga kenan idan bera da sata daddawa da wari. Da fari baka je asalin halittarka ba sai da kai kuskurima. Daga baya kuma sai ka watsar. Ka kuwa ita mace ai da ka saba da ita aka za ta tafi. Ni ban ga laifinta ba. Hafsa ce, ki Hafsa wa sako bakin ki a nan? Me ka ki maganan nan? Me ma ya zauna da ke a falon nan? Ba dai zancen kwana ne na ce ki karɓa ba? To kar ma ki karɓa, kar wasu sake shigowa ɗaki na. Ku bar ni rayu ni kaɗai. Tunda da kuma da ni ragon miji wanda ba zai iya komai ba. Hafsa tashi tana cewa, kun fi kusa Kano da Hadeja. Ta ɗakin ta ranta fes. Har ya tashi zai bar falon sai kuma ya dawo ya ce, Fara, yanzu yake saka magani? Ke dai zama haƙuri kawai ke da ni ko? Ta shiru. Ya ce, ki bani amsa, ina so na yanke hukuncin da ya dace. Ni dai ban ce ba. Ya kwafa ya shiga ɗaki. Zama ya zuba tagumi yana mamaki. Wai yarinya karama kamar Farha ta raina shaka a matsayin miji? Wata zuciya ta ce, ka san irin mazan ta mu'amala da su ne? Wata zuciya ta karyata haka, ta ce masa, fyaɗe aka yi wa Farha. Ya fara tunanin anya kuwa? Baya so ya zurfafa zargi, saboda hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. A fili sai ya ce, fyaɗen ne. Can wajen ƙarfe 10 ya kwanta yana ta jiran Hafsa ta shigo shiru. Ya riga ya saka ta a rai yau ɗin nan. Da haka sai ya ɗauki waya ya kira ta. Ta ɗauka ya ce, Hafsa me ke jira ne? Da me fa? Ɗazu akan me na tara ku, ba na faɗa miki karɓi kwananki ba? To ana daga ƙarshe ka ce kawai sake shigo maka ɗaki. Ya tsaki ya ce, idan ba za ki zo ba shikenan. Ya katse wayar. Ta murmushi ta ajiye wayar, ta sake wa takwaran daɗi addu'a ta tafi ɗakin nasa. Tabbas daren yau Hafsa ta tabbatar sun yi kewa juna ita da mijinta. Kuma sosai ta ga aikin magungunan da ta yi amfani da su na sirrin tsirrai. Domin kuwa Abdul har kasa shiru sai da ya yaba. A yau sai da ya ji ya so ya nisan zango. Sai dai kuma yanayin halittarsa ba zai ba shi haɗin kai ba. Haka ya haƙura ba don ya so ba. Shi duk zatonsa ma lafiya ya samu. Ashe maganin yarinyar nan take banka masa? Kuma ya ji daɗin maganin. Amma a ganinsa ai bai kamata siya masa magani ta riƙa ba shi a ɓoye ba. Wannan kamar ma raini ne. Kuma sannan kalamanta sun sa ya ji shi gaba ɗaya raina kansa. Sai ya gane ba gamsar da Hafsa, amma ya zai yi? Sai damuwa ta kama shi. Hafsa tana shirin barin ɗakin ya kira sunanta a sanye. Ta da ta zauna tana amsawa. Hafsa magana nake so mi. To ina jin ka. Da gaske bana gamsar da ku? Duk a hotiyo kuke kallo na ban da wani amfani ko? Hafsa ta ce, san ba haka ba ne. Kama da tsayin shekarun da muka yi da kai, idan haka nake kallon ka wallahi ba zan zauna ba. Kai ba hotiho ba ne, kuma ai ba laifinka ba ne, ai kowa yana da yanayin sa dama. Amma kuma ai zan shiga hakkinku. Sai dai ko ita, ni saboda Allah nake son ka kuma na aure ka. Kuma ita rayuwa aure ai ibada ce. Sannan kowane aure da nashi kalubalen. Ba lallai mutum ya sami yadda yake so 100% ba. Saboda haka wannan ni ba zai zama matsala a wurina ba. Yanzu kaga akwai wadataccen abinci a gidanka, akwai sutura, akwai kula da yara da karatunsu. Daidai gwargwado kana kyautata mana. Kuma shikenan saboda kana da rauni ta wannan fannin sai ne korafi. Ya kamata mutum ya fara duba wasu ni'imomin da Allah ya masa kafin ya duba nakasan abokin zamansa. Abdul ya shiru jiki a mace. Ta ci gaba da cewa, yanzu wata tana can babu wadataccen abinci, babu sutura, babu kula, babu wata soyayya, sannan babu kula da yara. Amma mijinta ta wannan fannin zai iya kwashe awanni bai gaji ba. To da inda ita waye fi dacen miji, wallahi na fita. Domin duk inda aka ce babu abinci a gida, babu sutura, babu kulawa, mijin ma tsanarsa mace take yi. Idan ku aka kai ga matakin da har mace ta tsani namiji, to wallahi a dole take yadda ta bashi hakkin sa ma. Abin san baya armashi. Ita da ya gaza mata sauran fannonin ko kowa sai ya san tana cikin matsala a gidan aure. Domin yanayinta ma zai nuna haka. To ni kuwa ba fa gaza min ta sutura ba. Waye zai kalle ni ce ina da wata damuwa?
Kaga kenan matsala ta karama ce, tunda ba gaba ɗaya ne ka gaza ba. Ba gashi nan muna ta haihuwa ba. Ta riƙe hannunsa ta ce, dan Allah kar wannan ya dame ka mijina. Wallahi in dai dan ni ce ba ni da matsala da wannan. Ko na taɓa maka ƙorafi? Ya girgiza kai alamun a'a. Idan kana ganin wannan cuta ce kuma na ƙasa ne a wajenka, to kana damar neman magani, musamman da ya kasance matarka ba za ta iya jure hakan ba. Ni dai ai da kake din ma ya wadatar da ni, amma idan kana ganin zaka nemi maganin, to ina da inda zan kai ka ka sami mai inganci wanda ba zai cutar da lafiyarka ba. Idan ya so ranar girkin ta sai ka dinga sha. Ni kan na fi son ka a yadda kake, domin na riga na saba da haka tun farkon aurenmu. Sai yanzu na tsufa zaka ce zaka canza salon ka dinga gajiyar da ni ko? Ta ƙarasa maganar tana kwanciya a jikinsa. Murmushi kawai yayi, ya ji daɗin maganganunta sosai, kuma ta kwanta masa da hankali, kuma sai ya saka a ransa zai nemi maganin ko dan ya Farha adalci. Kila ba yanayin su ɗaya da Hafsa ba, idan Hafsa ta jure, ita ba za ta iya jurewa. Hafsa, ina alfahari da farin cikin dacen da ne da samun ki a matsayin mata uwar 'ya'yana. Tabbas ke ta daban ce a cikin mata. Na gode sosai. Kalamanki sun bani ƙwarin gwiwa. Ke mace ce ta gari. Bana dai zuciya ma da abin da take so. Idanuwa da leƙe-leƙe, ina ni ina hango ta tsakuwar yarinya na auro. Alhalin ina da giwa mata a cikin gidana. Hafsa ta ɗan murmushi ta ce, je ka faɗa wa amaryarka haka, dan ni namiji ya sha ni na warke, daɗin bakin namiji? Allah Hafsa, da gaske nake, ai tun farko na faɗa miki kaddara ce ta sa ni wannan auren. Ni kuwa na ga kaddara. Ba ki yarda ba kenan. Na yarda mana, ga kaddara ga kuma rabo. Allah ya baka ikon gudanar da adalci. Amin uwar gida da uwar gida sarautar mata. Tafta tana dariya. Tun daga nan sai kuma ya zama normal, aka ci gaba da rabon kwana kowa kwana biyu. Abdul na sane ya ce wa Farha shi fa ya gaji da cin girkin yara. Tunda da ciki ba akan ta aka fara ba, kowa ma daurewa yake. Ta ce masa ita ba za ta iya ba. Na ya ce mata to shikenan a dinga mata iya cikinta. Da ta ga an yi haka din sai kuma ta ji haushi tunda ta san Hafsa zai je ci. Da haka sai da daure take yi a ranar kwanansa. A ranar da yake ɗakin Hafsa kuma ta saka yaran su yi mata. Ni da shi bai so hakan ba, ya so a tafi ai da ta ce din. Ya dinga cin na Hafsan kullum. A ɓangaren shimfiɗa kuwa haka take daurewa idan yana ɗakinta, don a ce an barta a baya kishiya ta karɓa miji ita kaɗai. Amma bata ƙara sa masa magani ba. Sai kuma ta tsaro ta tsirfa. Kullum akwai abin da za ta faɗa masa ta ce wai shi take marmari, ita ba za ta iya cin abinci ba. Tun yana siyo mata har sai ga abin nata ya wuce gona da iri. Sai ya dinga ganin kamar idan yana siyo mata ita kaɗai to yana yin rashin adalci. Da haka sai ya fara siyo musu leda uku, idan ya kawo sai ya bata ɗaya ya ba Hafsa biyu ita da yara. Tun da Fara ta lura da hakan sai take ta baƙin ciki, sai ta daina cewa ya riƙa siyo mata komai, sai ta fara cewa ya bata kuɗi. Sai zai fita kawai sai ta je ta same shi ta ce ya bata 2,000 akwai abin da za ta siya. Nan ma daga baya sai yake ba Hafsa ita ma kuɗin. Yau Abdul a ɗakin Hafsa yake, da safe zai fita ta raka shi tsakar gida. Sai ga Farha ta fito tana turo baki. Ta ja ta tsaya a gefe. Ya ce, Farha, akwai magana ne? Ta gyaɗa kai alamar akwai. Menene? Awara nake so da soyayyen kifi. Da yake ya saba Hafsa tana yin awara, sai zaton ita ma yi za ta yi, don haka sai ya ce, za a kawo waken suya sai ki. Ta wani shaga murya ta ce, ni ba ni zan yi ba, irin ta bakin titi nake so wacce yara suke zama su soya. Shi ma kuma kifin irin wanda maza suke soyawa nake so. Amma Farha, idan kin siya awara, kifi dai ake soya da kanki. Ba kya tunanin tsaftar mai kifin? Nasu nake so, shi kaɗai zan iya ci, kawai ka bani 3,000. To. Ya ciro kuɗi aljihunsa ya miƙa mata. Ita ma Hafsa ya miƙa mata 5,000 ya ce, ke ga biyar tunda akwai yara. Takaici ya kama Farha har ta kasa yin shiru sai da ta ce, yanzu shikenan duk abin da na yi marmari a matsayina na mai ciki na tambaya shikenan ita ma wacce bata da cikin sai an bata? To menene naki? Ke dai ba a baki ba? Amma kuma haka ake yi dama, kura da shan bugu gardi da ƙwace jaka. Ya ɓata rai ya ce, ke wane ne gardin a nan? Idan ana kira wani tunanin wannan rashin adalci ne, to ki bari ita ma idan ta samu cikin ki gani. Duk abin ta ce tana so idan ban haɗa na baku ba sai ki ƙorafi. Hafsa ta wuce tana buɗe masa gate, zuciya ta cike da mamakin ƙarfin hali na wannan yarinyar. Abdul ya bar Farha tsaye a nan ya wuce yana cewa Hafsa, kai uwar gidana kina burge ni, kina shagwaba ni fa da buɗe min gate ɗin nan. Idan ba ke ce da girki ba idan na zo fita sai na tuna ki. Na ce da ke ce da kin hutar da ni kin buɗe min. Hafsa ta yi murmushi ta ce, to wannan kuma har menene? Motar ma ba dan kana wankewa ba ai da ka huta da kaiwa kawash. A'a hakan ma ya isa, ai kuma gatan sai ya min yawa. Ya shiga ya rufe ya fita daga gidan yana ɗaga mata hannu, ita ma tana ɗaga masa. Ta zo ta wuce Farha da ke tsaye a wajen kamar an dasa ta. Gidan Hamza. A nan Saro ta zauna ta ci kukanta sai da ta ji dama bata faɗa masa ba. Tana tunanin yanzu idan ya tafi ya barta da yara ya za ta yi. Idan kuma da gaske kama shin za a yi idan aka zo ba a same shi ba to ita za a kama.
Da wannan tunanin ta gane cewa ita ma bata ga ta zama ba. Da haka ta saka hijabinta, ta hanka riƙe ‘ya'yanta, tana jan tsohuwar akwatinta niƙi-niƙi suka tafi gidan iyayenta. A ɓangaren Hamza kuwa, a zaure ya tsaya ya share hawaye da gumi da yake ta keto masa kamar wanda ya haɗe kunama. Akwai wani abokinsa da ya taɓa shiga gonar sojoji suka kama shi. Ya wasu labarin irin dukan da suka yi masa ba na wasa ba ne. Allah ne da kwanansa a gaba. Lokacin da yake ba shi labari ya ce masa shi ba zai iya sanin adadin suman da ya yi ba. Amma ya tuna a lokacin da ya suma na bakwai sai da ya sati a asibiti sannan ya da hayyacinsa. Kuma shi ko a labari Asiya ba taɓa ba shi labarin cewa tana da ɗan uwa soja ba, da dole zai kiyaye wasu abubuwa saboda gudun faruwar irin wannan. Yanzu gashi nan ya shiga tsaka mai wuya. Har ya hau titi zai fara tafiyar da babu wajen zuwa, sai kuma ya tuna da Inna. Ya tuna ya dace ya ce mata sallama idan ma ban kwana za su yi su yi, domin idan ya tafi bai san ranar dawowarsa ba. Kada yansu ya mutu ba a yafi juna ba. Da haka ya karkata ya nufi gidan Inna yana jan tsohon buhunsa a ƙasa. Sai haɗuwa ke da mutanen da suka san shi, idan suka yi masa magana ba kowa ma yake kulawa ba. Wani hannu kawai ke ɗaga masa, wani kuma ko kallo ma bai ishe shi ba, haka har ya ƙarasa gidansu. Inna tana tsakar gida tana gyara shinkafa, ta bi shi da kallo ganin yanayinsa da a burkice. Amma sai ta ɗauke kai ta ci gaba da aikinta. Hamza ya jinginar da buhun ya zo ya durƙusa a gabanta. Sosai ta yi mamaki amma bata ɗago ta kalle shi ba. Hamza ya fara da cewa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abu uwa abu uwa, idan ban manta hadisin na masa uku ya faɗa. Sannan ya ce abu uba. Ina ki yafe ni da ban bi ki ba. Da kika ce kan na yi auren nan amma na ki, ashe wahala ce take bibiya ta. Dama shi yasa aka ce da abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dare da Gwauron Dutse ba zai iya hango shi ba. Da na san haka ne da ban aure ta ba. Ina ta ce, kai Hamza, me kake nufi? Me ya same ka? To ni me yawa bai same ni ba. Ina cikin wani hali. Rundunar sojoji ne suke nema na. Yadda ke san suna yin runduna su tafi yaƙi, to wallahi haka za su zo da igwa su zo su bazama nema na. Na haka ni ban ga ta zama ba. Ya zama dole na bar garin nan domin na tsira da rayuwata. Sai fashe da kuka sosai. Ina ta shiga fargaba, ta san dai Hamza baya shiga saboda rigima. Amma duk da haka sai ta shiga firgici. Ta ce, Hamza, ka kuma haɗa ka da sojoji, me kai musu? Ya ɗaga hannuwansa sama alamar sadaukarwa sannan ya ce, tsautsayi, wallahi tsautsayi ne da kaddara har da azal da kuma ƙarar kwana. Su ne suka taru suka kai kwaratan idanuwa na kan Asiya, har na ji dole sai na aure ta sannan zan samu nutsuwa. Ashe soyayya Asiya ce za ta zama ajalina, kuma su labarin mahaifata, kai co, ashe dai ba a garin nan ƙasata take ba. Da sauri Inna ta kama shi tsawa dan ta ga bashi da niyyar dakatawa, ta ce, kai buhun ubanka, ina tambayar ka me ya faru kana wani ƙorawa kanka bala'i da masifu kala kala, me Asiyan ta maka? Ina me maka wa juna dai zaki ce? Idan bera da sata ma da dawa da warin ta fa. Ki duba lamarin nan Inna. Ni fa ba ni da kirki fa, ban kyauta mata ba. Ɗaya mutu a cikinta amma na ce Allah ya ji kansa. In barta da dakon gawa a ciki, tsakani da Allah na yi mata adalci. Ina ta sake shiga ruɗu, sai tsoro ya kama ta. Ta fara tunanin ko da Hamza ya samu taɓin hankali ne ba ta da labari. Ina har aka haifi gawar aka je aka binne ban sani ba. Yanzu haka zancen da nake miki ba ban san inda kabarin ɗana yake ba. Amma dai a wannan fannin Sauri ce ta cuce ni. Ina ta fusata ta ce, ka Hamza tashi ka bar min gidana dan Allah. Tashi ka fita in ba za ka faɗa min me ya faru ba. So kake zuciyata ta buga? Ya share hawaye ya gyara zama ya zayyano mata dukkan abin da ya faru. Jira ta ji tausayinsa, don duk wanda aka ce sojoji za su ɗauko runduna kuma su zo neman sa, to tabbas yana cikin tashin hankali. Domin ko idan suka kama shi to sai buzunsa. Amma a fili bata nuna masa ba, sai ta rufe shi da faɗa tana cewa, ai maganin ka kenan, Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Sai dai shi bawan ya zalunci kansa. Ashe ita ma amarya da gama cin amarcin nata sai ka sa ta a layin Saude? Yanzu kai Hamza haka kake so ka zama? Anya kana tunanin hisabi kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki haƙuri ki yafe mu. Haƙuri ai kai ya kama, kai za a ba haƙuri ka canza halinka. Insha Allah na canza, na ma canza ai na ce. Suka shiru na ɗan sakanni kafin ya tashi shiru buhunsa. Ina ta ce, wannan ne a cikin buhun nan? Kayan sakawa ta, ina zama dole na nisa da garin nan. Ina za ka je? Ai kawai kiran sai a ba su haƙuri, ita ma ka kira ta ka ce ta yi haƙuri, amma idan ka bar gari ina za ka je? Inna, mutanen na fa ba su da kyau, wallahi gara kawai na tafi ɗin. Ni dai a matsayina na mahaifiyarka ban baka shawara ka je wani waje ba, amma shawara ce, sai ka ga dama ka ɗauka. Amma ina idan na zauna suka kama ni fa? Kai dai ka sani. Kuma wallahi da 250 kawai na tashi, ko za ki taimaka ki ban kuɗin mota? Wallahi Hamza ko cika ba zan baka ba, tunda ka ce sai ka tafi sai ka je, Allah ya kiyaye hanya. Hamza ya ja buhunsa ya fita daga gidan ya ci gaba da tafiyar da bai san ina zai je ba. Tasha ya je ya zauna yana kallon yadda mutane suke ta hawa motoci suna tafiya garuruwa. Ya san dai zai yi wahala ya samu wanda zai ji kanshi ya biya mishi kuɗin mota. To ina ma zai ce a kai shi? Kuma idan ya je a ina zai sauka? Na ya siyi ruwa ya sha. Can wajen sallar la'asar da yunwa ta ishe shi sai ya siya kunu na 150, ƙarago na 100. Ya haɗa ya ci domin ya ɗan rage yunwa. Yana nan zaune a tasha har isha'i ta yi. Na hankalin masu tasha ya dawo kansa. Suka zo suna tambayar shi me yake yi a nan. Ya ce musu shi matafiyi ne, kuɗin mota ne ya katse masa. Suka ce to ya je ya nemi wata mafakar.
Su yanzu sun daina barin baƙo ya kwana a tashar su. Haka Hamza ya fita daga tashar nan yana ta jan buhun shi. A bakin titi ya zo ya zauna gefen wata mai abinci yana ta kallon yadda motoci suke tafiya har ƙarfe 10 ta yi sau ya fara ɗaukewa. Yana nan zaune kamar daga sama ya fara jin jiniyar mota tana tunkaro inda yake. Ƙirjinsa ya mummunar bugawa, ya tashi tsaye janyo buhunsa ya fara ja da gudu yana salati yana faɗin: "Shikenan, ƙarshe na ya zo, Hamza kuma sa'i ya yi, shikenan Saudaki ya fiye min." Bai nisa bai tuntuɓe ya wani irin adungure, sai gashi yawan wanda buhun a titi. Da yadda wani mai mota ya so ya taka birki ya kasa, sai da ya fita kan kafar Hamza. Hamza da a ruɗe yake, a zaton shi sojojin ne suka yi kan shi. Ya kwala wata irin ƙara cikin azaba yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah ku yafe min tunda na sakar muku yarku." Mai motar ya fito a kiɗime ya zo ya ɗaga shi don ya taimaka mishi ya kai shi asibiti. Amma shi Hamza da ke idonsa ya rufe, kakin sojoji kawai ke gani a jikin mutumin nan. Hakan ya sa shi ya ƙara sumewa a take. Dab da asuba Hamza ya farfaɗo, ya buɗe ido yana kallon fankan sama da take juyawa. Sai kuma ƙwaƙwalwar shi ta rinƙa taro masa abin da ya faru da dalilin wanzuwarsa a wajen. Kirjin sai mummunar bugawa, ya miƙe zaune a firgice. Har ya cire ƙarin ruwan da aka yi masa. Sai dai jin ƙafarsa ta amsa da wata irin azaba sai ya sa shi koma ya kwanta. Ya fara karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayin sarki kwance a gefe kansa ya farka a firgice yana cewa, "Hamza, ka tashi?" Hamza ya ce, "Ina suke? Ina sojojin suke? Dan Allah ku ɗauke ni mu tafi gida. Ba faɗa musu na saka musu yarsu ba ne? Asiya ta cuce ni." Yayin sai ya ce, "Kai, ya isa haka, babu wasu sojoji fa. Tsautsayi ne ya same ka, ka zo tsallaka titi mota ta kaɗe ka. Gashi nan ka samu karaya a kafar ka ta hagu. Allah ma taimaka da waya a jikinka, shine wanda ya kaɗe kaɗin ya kira. Tun jiya muka zo nan, shi ma ya tafi amma ce gobe zai dawo." Hamza ya fashe da kuka yana cewa, "Yanzu da gaske na kare, shikenan na zama gurgu sila auren Asiya?" Kamar ya auren Asiya? Shikenan dai, amma dan Allah ka ce musu kar su sallame ni sai nan da wata 5 ko 7 haka kafin nan ƙura ta lafa. Da yake yayin nashi ya ji labarin dukkan abin da ya faru, sai ba shi haƙuri ya ce kwanta, babu abin da zai faru. Washe gari Saude tana jin labari yana asibiti ta zo don ta duba shi. Tana shiga Hamza ya ce, "Saude, kin ga yadda Allah ya da ni ko? Yau ni ne da karaya a kafa silar auren Asiya. Amma dai ta cuce ni, wallahi na yi nadama aurenta." Saude ta ce, "Can ta matse maka, sanda kake neman auren ta idan ka ai rufe waye. Ƙarshe bayan ta shigo ka ƙara rufe ido ka dinga yaudarar ta, ita ma ka sa ta a layin da ka ajiye ni." Hamza da mamaki ya ce, "Saude, me yake nufi? Yanzu duk halin da nake ciki ba za ki tausaya min ba, sai dai ki ƙara min damuwa. To me ka ki kaina? Zuwa ne na ga karayar, idan mai gyaruwa ce na ce Allah ya sauke. Idan ku kafar riɓewa za ta to wallahi ba zan iya jinyar ka ba, dan shi rashin mutunci biki ne. Duk wanda ya maka sai karama, ya san ba zan zauna da gurgu ba." Hamza kamar ya fesa mata mari haka ya ji, amma dai ya shiru saboda shi yanzu tunaninsa sojojin da suke neman shi idan aka ba shi lokacin sa'in sa da wani. Kullum sai mutumin da ya kaɗe shi ya zo duba shi tare da matarsa wacce take ciko kula da abinci babu gajiyawa. Haka ita ma sau da kullum sai ta je, kuma mutumin na haƙuri yake bata. Tunda yanzu a ganin shi nauyinsa ne ya ɗawainiya da iyalan Hamza, tunda silan sai yake kwance a asibiti baya fita aiki. A haka har Hamza ya samu sauƙi aka sallame shi. A ranar da zai bar asibitin ana ta murna ana masa barka, sai kawai aga ya fashe da kuka. Mutumin da mamaki ya ce, "Haba Malam Hamza, kai da za ka yi murna Allah ya taƙaita abin, gashi ka samu lafiya sai ɗan ɗingishi kawai kuma amma ka riƙa kuka? Dan Allah ka yi haƙuri, ba ba tsallake ƙaddararsa." Hamza ya ce, "Alhaji, ni fa wannan ƙaddarar kare na yarda da ita, wallahi ba ita ce ta saka ni kuka ba. Rundunar sojoji ne suke nema na kuma sun ce din da tsani za su yi." Subhanallahi, me ya haɗa ka da sojoji? Hamza ya kwashe komai ya faɗa masa har da laifinsa bai ɓoye ba. Mutumin ya ce, "Amma gaskiya Malam Hamza baka kyauta ba sam. Sai ka ce dole aka maka sai ka zauna da mata biyu? Mace ɗaya ma ka kasa riƙe ta ka kyautata mata, ina ga guda biyu. Ka kwantar da hankalinka, tunda an yi haka sun haƙura, insha Allah babu abin da zai faru. Kawai ka kira ni ka ƙara bata haƙuri." Hamza ya ce, "Ai na sake ta, ni yanzu bai halatta ma in ji muryarta ba. Duk da haka dai, ai a wata mazhabar ma an ce sake ukun nan ɗaya ne, kaga idan aka bi ta wannan mazhabar ma kana da ikon da ita." Da sauri Hamza ya ce, "A ni ba wannan mazhabar nake bi ba, ɗayan nake bi. Dan Allah Alhaji ka bani mafaka a gidanka idan babu damuwa, ko a zaune zan iya rayuwa." Gidanka za ka koma Malam Hamza, kana da mata har da 'ya'ya, ɓoye ba naka ba ne, insha Allah babu abin da zai faru. Haka aka ranka ya aka raka Hamza gidansa. Daɗi ya ji ganin ɗakin Asiya wayan an kwashe kaya. Aka wa Hamza nasiha sosai har sai da aka tabbatar ya haƙura zai zauna ɗin. Sannan aka watse aka bar shi da Saude. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance.